Ku kalli garin Abuja nan da kyau. Zan gaya muku, ku yi haƙuri, amma gaskiya ce. Ku kalli garin Abuja nan da kyau. Yawancin waɗanda za ka gani su ne 'yan kwamitin masallatai, 'yan kwamitin kaza, 'yan kwamitin kaza. Mafi yawa tsoffin daraktoci ne da permanent secretary tare da assistant directors da wasu chairman na board da parastatal da suka yi ritaya. Ƙarya nake? DG. Me yasa? Da san da suke office ba ruwansu da musulunci. Masallacin da ake rigima da shi yana dan kwamiti, da a ce ya damu da musulunci sanda yake office, shi kadai da ya gina irin wannan masallacin guda biyar. Amma a lokacin ba ruwansa da musulunci, banda zagin malamai bai da aikin yi. Da an ga malamai masu wa'azi a ce ka gansu masu ci da addini, ka gansu yan ci da addini. To kai da wa kake ci? Da shedan ko da kafirci? Kai ba albarkacin musulunci kake ci ba? Ku faɗa ma a Najeriya wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? Ku faɗa mu waye ne? Daga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari zuwa ƙasa, wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? In ba dan Islam ba, Janar Buhari zai ci zaɓe? Ku faɗa mana. Zai ci zaɓe? Gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai, in ba Islam ba zai ci zaɓe? Gwamnan Gombe Inuwa Muhammad, in ba musulunci ba zai ci zaɓe? Gwamnan Sokoto Tambuwal, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Sokoto? Ba gudu gwamnan Kebbi, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Kebbi? Ƙaura a Bauchi, in ba musulmi ba zai iya cin zaɓe a Bauchi? Kenan jam'iyya ce ta sa suka ci zaɓe ko identity na musulunci ne sa suka ci zaɓe? Albarkar wa suke ci? To idan albarkar musulunci suke ci, dan me ko ba za su taimaki addini ba, abin addini ya koma koma baya? Alhali in ba musulunci, kujerar da kake kai ba za ka iya hawanta ba. Islam din da ya baka chance har ka hau kan kujerar, amma kuma an bar Islam ne shine mabaraci, shine marigata, saboda sharrin turawan mulkin mallaka da suka dasa wa 'yan boko wannan tunanin. Allah mun gode maka, an fara samun canji. Masu addini sun fara shiga harkar gwamnati, masu addini sun fara shiga harkar siyasa. Shi yasa za ka ga 'yan siyasa ba abin da yake damu su kamar malami ya magana akan siyasa. Ƙarya nake? Da malami ya sa baki akan siyasa a ce kaji karambani, malamai sun shigo harkar siyasa. Idan siyasa za ku yi, ku cire rigar ku ta mutunci ta malanta, ku zo a siyasa. Kana so ka ce min kai dan iska ne shi yasa ka shiga siyasa? Kana so ka ce min duk wanda na gani a siyasa sai da ya cire rigarsa ta mutunci ya zama dan iska sannan ya shigo? Abin da kake so ka gaya min, duka 'yan iska ne suke jagorantar mu? Abin da kake so ka gaya min kenan, da kace ya cire rigar mutuncin sa ta malanta ya shigo mu buga in siyasa zai yi. Kenan abin da kake gaya wa duniya, sai da ka cire rigar ka ta mutunci ka zama dan iska original, not photostat copy, sannan ka shiga harkar siyasa. Is that what you are trying to tell me? Idan malami bai magana siyasa ba, ku gaya min wa zai magana kan shi? Tare nan da muka tara ku, nawa muka ba ku kuka taru? Ku gaya mu wa aka ba shi sisi ya zo nan? Saboda me kuka zo? Duk wanda dan Allah kawai ya zo ya ce Allahu akbar. Wani dan siyasa ne zai ce ku rinka zuwa kuna taruwa haka wata ɗaya bai ba ku koko, ku yi wata kuna zuwa? A gaya mun shi, a Najeriya akwai shi. Ku gaya mun wane ne zai ce ku zo ku ta taruwa a masallacin nan, zan muku jawabi akan APC ko PDP ko APGA ko wata jam'iyya har wata guda, kuma ka sa kuɗin ka sha mai a mota, ka ratsa gosulan Abuja, kana duba agogo gaban ka na faɗuwa, kana fara ba da kai ba, ka zo ka zauna kuma ka nutsu kai shiru, ya ta surutu shi kadai har a tashi ka koma gobe ka dawo. Ku gaya min dan siyasan a Najeriya. To kenan suwa ne jama'a ke saurare? Suwa jama'a suke da su tsakani da Allah? Suwa suka damu da lamuran jama'a? Idan malamai ba su yi magana siyasa ba, ku gaya min waye zai yi magana?